Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Nasiru Salisu Abubakar Rasha, wanda aka fi sani da Rasha. Ni an haife ni a Brigade a Tsamiya. Kuma na yi rayuwa da dama. Kuma na fara makaranta ta primary school a Tudun Wada Primary School. Daga bisani na karkare a Brigade Primary School. Daga nan na shiga makaranta ta gaba da secondary school, ta gaba da primary school, wato secondary school, Commercial School da ke Airport Road. A nan na yi junior school ɗina har na gama zuwa senior secondary school. Na gama commercial school ɗin a wannan lokaci wajen it was 1991-92. Daga nan sai na ɗan tsaya da makaranta, ban je ko ina ba, ban ƙara ba. Sai na to dama tun daga primary school muna ɗan yin ƙwallon ƙafa. To daga nan kafin gama secondary school ɗin, muna cikin primary school muka to secondary school. A secondary school a commercial school ina bugawa. A lokacin da na je commercial school ma gaskiya bana ina bal, amma bana yi a makaranta. Da yawa akwai 'yan bal da dama daga Brigade cikin gari da sauransu, duk suna wa buga makaranta bal, amma ni bana yi because bana da ra'ayin in buga makarantar a wannan lokacin. Daga baya 'yan bal ɗin sai suke ta gaya wa malaman, misali game master, cewa ai akwai ɗan bal sosai wanda zai taimaka wa makaranta sosai. A ya riƙa nema na, idan ya shigo wani lokaci zai in fita ta window, saboda ba ma na san ma da shi, because saboda lokacin da zai zo din akan iya gaya min ai malam zai zo nema na, ni kuma sai in fita. Haka dai ana ta yi dai har ya sa ya haɗa da 'yan abokanai na suka ɗan roƙe ni na tsaya. Ya zo aji ya ce min ni ɗan bal ne. Na ce mai a ni ba bal nake yi ba, ni makaranta na zo. To ya dai matsa ni dai dole sai na fita fili na yi bal ɗin, ko ban iya ba ya yarda in je filin, ko da ban iya ba dai in je filin. A malamin ba wani ba ne, Mr. Anga ne, Marcus Anga shine malamin mu lokacin. A haka na je fili rana ɗaya lokacin ana inter secondary school. A inter secondary school muka fara bugawa ka bana mantawa, muka fara bugawa da Army Day. A lokacin na ce mai ma ba zan iya farawa ba, zan ɗan zauna a waje haka saboda ba na ɗan jin daɗi. Ya yadda a haka. Daga baya sai na gaya masa ni da kaina, na ce bari zan shiga ballon bayan an yi hafta. A lokacin ba na mantawa Army Secondary School suna cin 1-0 a kuma Army Day ɗin a nan a home ɗinsu. Daga nan na shiga, ina shiga, Allah da ikonsa na yi ƙoƙari na ci, na kuma ƙara musu. Haka aka tashi 2-1 suna cin mu dai, muna shiga na farke na ƙara 2-1. Da muka dawo a lokacin ma ina SS1. A lokacin akwai siniyoyi na wanda suke SS2 da SS3 suna bugawa. Daga bisani mutumin ya yadda lallai kullum sai na zo na buga wa makaranta bal. Haka muka tafi dai a wannan shekarar dai, muka je haka muna tafiya, muka cika waji, muka je muka tafi Gwarzo ma muka ci Gwarzo, muka dawo a Rumfa College muka ci. A lokacin anan muka buga final ɗin muka ci kofi. A lokacin ina SS2 muka fara cin kofi a commercial school. Alhamdulillah, daga nan yan SS3 suna fita, mu kuma za mu yi promoting to SS3. To shi malamin ya yadda babu wani mutum da zai iya zama game prefect ɗin ba ni ba. To na gaya masa gaskiya ba na buƙata, don a lokacin da za a bani game prefect ɗin ma gaskiya saboda ya gaya min sai na ƙi zuwa assembly a wannan lokacin, sai na zo latti. Bayan na zo sai abokan na suke gaya min ai za a bani An yi announcing ni ne za a bani game prefect. Haka dai a hankali dai, sai dai irin na nuna gaskiya ni ba na so. To daga bisani dai abokai suka danne ni, shi ma malamin ya danne ni, ya kai ni wajen principal. Principal ya ce min ai makamin wani abu ne da zai taimaka wa makaranta gaba ɗaya. Na yadda ne. Daga nan dama ina wani club, Super Action, shi ma daga nan bayan na karɓi wannan game prefect da ina club a nan Brigade Gogoro Mini Stadium, Super Action. Daga nan muka fara na buga Super Action bayan Golden Highness kenan. Before daga can dama daga Golden Highness na tafi Super Action. To daga Super Action haka dai na fara har zuwa secondary school. Daga bisani sai Jigawa Golden Stars. Jigawa Golden Stars suka gani. A lokacin coach ɗin ya gani a Rumfa College first ya fara gani na wannan final ɗin da ake yi. Sai yake tambayar wasu daga ciki, aini dai ina ne? Sai aka ce ai dan Brigade. Ina ne club ina? Sai aka ce a wani club nake buga Super Action a Brigade. Daga nan sai ya fara biyo ni, ni ban san yana bi na ba. Daga bisani duk lokacin da muka je muna match, ashe yana kallo. To mun yi matches da dama haka muna bugawa. Sai wata ran bana mantawa, ina gida ina bacci, sai aka ce ana sallama da ni. Sai na ce waye? Aka ce ai Ingila ne. Ingila ce? Ingila ne. Sai na fito, ina zuwa sai na ga Ingila. Sai Ingila yake ce min ai coach ɗin Jigawa ne yake son ya gani. Sai na ce to alright, yana ina? Amma baya nan, yana gidan Cali. Sai na ce alright, to yanzu mu je gidan Calin. Ya ce eh. Muka tafi. Daga nan muka je, sai coach yake gaya min cewa yana son zo in buga Jigawa Golden Stars. Sai na ce masa to coach, zan buga in Allah yadda, amma ina da matsala ƙwaya ɗaya yanzu. Ba na mantawa a lokacin Tayar suna son in je in buga musu wani wasa a Kwara, irin amateur ne, don ban taɓa buga amateur ba, amma suka ɗauki nauyi na in je da Allah in buga musu wannan wasan don in taimaka musu team ɗin su ya daɗa ƙarfi. Sai na gaya coach ɗin ai mun yi alƙawari da Tayar zan je in buga masa wannan wasan, amma in muka dawo ranar Lahadi za mu dawo, in Allah ya da za mu yi kwana 10, amma da mun dawo Lahadin da muka dawo, ran Litinin nan zan fita training. Haka kuma muka yi da shi, ya yaddan zan ji. Muka je wasan a Kwaran, muka ci ma a Kwaran, muka dawo. Dama ni an dai arini ne, ba dan club din ba ne. To daga nan na dawo, muna dawowa ran Litinin sai na tafi Jigawa Golden Stars. Ina zuwa filin Jigawa Golden Stars, suna zagaye suna gudu. Na je na samu coach Ado Zubairu, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Na same shi, na ce mar ai na dawo jiya, saboda abinka da babban coach. To mun tsinci kanmu, kuma ni na tsinci kaina musamman a wani waje da ban san shi ba. Zuwa na Jigawa, ina zuwa expecting nake dama ni ina tunanin ina zuwa zan yi training. Sai kawai sai ya ce min ai ya gabatar da ni a wajen yan bal, sai ya ce in ji koma in zauna. Na koma na zauna. Daga nan bayan an tashi ya kira ni, ya kira yan bal gaba ɗaya, ya ce musu wannan sabon dan bal ɗin ne. Mutane suka yi murna haka da sauransu. A bayan wannan na haɗu da matsaloli da dama da na je Jigawa Golden Stars. Matsalar da na samu shine mutane da dama ba zan iya ba, yaro ne ni, waye, da dama haka ake man kallo ba zan iya ba. Na je wannan wuri, coach ɗin yana ta encouraging ina, yana ce min ai ya ga yadda nake bal zan yi. Ni ma kuma na yadda zan yi, domin a lokacin ba na ganin idan zan shiga Jigawa ni to me a cikin zuciyata idan na shigan akwai abin da ba zan iya yi ba. Na yadda haka, na yi believing zan yi. To kuma yake da ƙara min wani, yake ta ƙara min gudunmawa da shawarwari da sauransu. Haka dai na tsinci kaina a cikin Jigawa Golden Stars. Na fara yi, ina ta yi. Daga shekarar da na fara, Allah da ikonsa na yi ƙoƙari fiye da yadda mutane suke ba sa tsammani. Daga nan akwai albashi. Dama albashin a lokacin nawa ne? A lokacin albashin bai wuce 2000 naira ba a lokacin. Signing fee na kuma it was a lokacin 7000 a lokacin aka fara bani.
A lokacin da aka fara bani wannan kuɗin, na yi abubuwa da dama da shi. Don a lokacin bana manta na ɗauko kuɗin gaba ɗaya na kawo wajen babata. Babata ta sa masa albarka, ta ce dama haka bal take yi. A to, daga bisani na kai wa babana, babana shi ma ya sa wa kuɗin albarka. Dama babana da babata suna supporting ɗina ƙwarai da gaske akan harkar bal, ba su taɓa tauye ni akan harkar kai in yi wasa ba. Daga nan na kawo babana kuɗi, na ce to me za a yi da wannan 7,000? 7,000 dai a lokacin kuɗi ne mai yawa. To babana ya ce a shi ba abin da zai da kuɗin, in je dai in taimaka wa 'yan uwana da abokanaina. Haka kuma na yi. Daga nan na zo na tsinci kaina na riƙa taimakawa 'yan uwana waɗanda suke makaranta in taimake su, waɗanda kuma suke son su yi aikin yi nake taimakon su. Normally dama da safe idan na tashi, nakan iya, na tashi na ɗan zauna a falo na, nakan iya shan tea da sauransu kafin fita training, because akwai yara da muke zuwa muke ɗan koya musu ɗan dabaru na ƙwallon ƙafa, wato muke ɗan atisayen da su. To normally idan aka tashi da safe, normally dai ɗan bal a doka idan baka kai wani mataki na sama can ba, yawanci za ka ga 'yan bal ɗinmu da ba su yi nisa a ƙwallon ƙafa ba, yawanci doka ne idan a ƙwallon ƙafa idan za ka tafi training aƙalla ka ci wani abu. Dole ka ɗan yi receiving ɗin ko da tea ne ko da madara ko Lipton za ka iya ci. Amma za ka iya cin ɗan abinci haka kamar dankali ko 'yar taliya, spaghetti. Normally in ka je manyan in ka fiffita haka, normally ba su yadda ma ka ma fita ba ka ɗan ci wani abu ba. To normally idan na ɗan ci wani abu kuma daga nan yanzu haka zan tafi in ɗan yi training da ɗan yi jogging da yara, ni ma in ɗan yi jogging sai kuma in dawo gida.
Gaskiya za mu iya cewa Nasiru is a hero, to be honest, saboda yanda ya jajirce a wajen ƙwallo, an buga an tashi, ya shiga ya fita, babu inda har ƙwallo ne a babu inda bai taɓa ba a gaskiya. Kuma I can remember akwai irin taimako da ya ma kamar yara haka na unguwarsu, kai na wanda ma ba ma na jihar ba, ya ɗan taimaka musu a lokacin da yake da dama a Nasarawa, saboda ya yi captain na Nasarawa for some years. To be honest, he contributed a lot there. Kuma mu dai we are, I would say as a player then, we are proud of him and we are proud to have somebody like him, and we pray Allah Ubangiji ƙara sa nan gaba a ƙara samun wasu matasa da za su taso da irin wannan kishi, to be honest. Kuma yanzu ya riga ya bar harkar, ya ajiye harkar ƙwallo, ya koma coaching. Wannan abu ne na time, time ne ya jawo haka, wanda yake dukkanmu nan a ciki muke, all of us. Ya fito ba da jimawa ba. I have confidence in him and I am sure, na tabbatar yanda ya yi ƙoƙari a harkar ƙwallo haka zai yi ƙoƙari a coaching. Kuma muna sa rai, ba a san wanda zai soma ba dai, amma muna sa rai and we are sure har ba banda team, har national team Nasiru zai iya riƙewa, kuma zai iya coaching a wajen and zai iya promoting a lot of with da irin zuciyar da yake da shi, zai iya promoting yara da yawa a jihar ma, a ƙasar ma gabaki ɗaya, ba a jiharsa ba.
To alhamdulillah, na tsinci kaina, it was 1990, 2005 a Nasarawa United. Ina bugawa a shekarar na tsinci kaina na zama gwarzon shekara a Nigerian League gaba ɗaya. Daga nan na samu takardar gayyata iri-iri daga under 23, Zuwa Super Eagles. Daga nan na fara zuwa Super Eagles, wanda na fara zuwa match tsakanin Zimbabwe, wanda aka gayyace ni. Na je Super Eagles wasan Zimbabwe. Daga nan na zauna a wannan wasan amma ban buga ba. Daga nan akwai Nation Cup qualifying da World Cup qualifying da aka ringa yi 2006 gaba ɗaya, kamar su Nijar, irin su Zambia, irin su Benin Republic, irin su Egypt da sauransu. Duk na je wannan a matsayin ɗan wasa na Super Eagles, duk na je irin wannan wurare. Kuma daga nan ina cikin Super Eagles kuma ina iya zuwa in buga under 23, don bana mantawa na je South Africa, na buga Nigeria da South Africa under 23. Kuma na zo na bubbuga a lot of wasanni, don ba za su ƙirgu ba, ba za ma su misaltu ba, don abin da yawa. Daga nan na haɗu da challenges, akwai challenges iri-iri, matsaloli da dama da na ringa samu a harkar wasa, musamman wajen abokai, 'yan uwa, iyaye da wajen family na, entirely family, my family. Because a lokacin da ɗaukakar take zuwa, a lokacin baka da lokacin zama da iyalan naka ma completely. Sabida wani lokaci in ka zo gidanka kawai kwana 2 za ka iya yi, ka yi a gidanka. To dole akwai matsi daga wajen family, suna ganin ka tafi ka bar su, ka tafi ka je kana ta harkoki daban-daban. Kuma ita bal dama tana da lokaci, dole tana da lokaci kawai. Kuma na gaya mata, ita matata, in gaya mata, "Ki haƙuri, wani lokaci dole za mu zo mu zauna, bal ɗin ma ba za mu yi ba." Because saboda ita football tana amfani da age ne, dole shekaru suna magana a jikin ɗan bal. Na sami irin wannan challenge ɗin daga ma gida. Abokanai suna ganin kuma na isa in musu abu kuma, amma wannan shi Allah ne ya sani, sabida ban yi kuɗi da dama da zan musu wasu abubuwa ba, kuma bani da kamfaninnika da zan yi musu abubuwa. Amma na da irin wannan challenge. Amma duk wani taimako da mutum za ka iya man normally haka za ka yi masa, amma su suna ganin kamar ai ya kamata ma ka fa haka. To dole wannan wani abu ne na gaibi wanda ba su sani ba, ba su san aljihuna ba, ni na san aljihuna. Amma ina iya ƙoƙari, don so tari za a zo a gaya min abokanai na ai suna ɗan zama su ce ai wane ya kamata. Akwai abokanai na da wasu ma suke ziga su. To na haɗu da irin wannan challenge ɗin da dama a rayuwa, kuma na yi haƙuri. Akwai waɗanda suke zama za su zage ka normally, su ce ai wane ya zama wani baya taimakon su, ya zama wani baya wani abu. To duk wannan Allah ne ya sani. Amma mu ni to me ina iya ƙoƙari na in yi duk in yanke wasu abubuwa, domin abokanai na sun sani ni idan na zo ni nake fara neman su, ba su suke fara nema na ba. Duk inda zan je, idan na dawo, in daga ƙasar waje na dawo, zan zo in zauna da su. Idan ma kuma zan tafiya ne, su za su raka ni. Duk inda zan je airport, su za su raka ni. To alhamdulillah suka ɗan gane daga ƙarshe, suka gane cewa a'a, ashe fa abin ba haka ba ne. To kuma da dama matsalolin da na rinƙa samu na karatu, because ita bal ba ta da lokacin da za ka yi karatu. Kuma family na gaba ɗaya, daga ƙannena zuwa yayu, ƙarami wanda ba shi da ilimi shine mai diploma. To amma ni na tsinci kaina a wannan mataki na secondary school. Yan uwana da yawa, saboda yan boko ne, ba su ɗau bal ɗin ma wani abu ba. Gani suke kamar bal ɗin kawai I just playing ne kawai, ina bugawa don jin daɗi ne. Su suna ganin kawai kamar in ɗau layin karatu shine kawai zan ɓulle. To alhamdulillah, ina cikin yi dai na matsa kaina a Nasarawa State, na yi diploma a marketing, because don na san zai iya taimako na. A hankali daga nan iya karatun da na yi kenan, na yi diploma a marketing nan. Bayan na bar Nasarawa na je Super Eagles ɗin dai ban samu duk wannan ba lokacin yin ma ka zauna ka ce za ka yi karatun. To Daga nan na jajje na tafi, an kira ni trials, na je Denmark. Da na je Denmark na tsinci kaina ni ba free, bani da free agent. Free agent shine ka tafi, in muka ce free agent muna nufin ka tafi ba ka ƙarƙashin kowa. To a lokacin da na je Denmark ina ƙarƙashin club Nasarawa United. Su kuma sabida ba za su iya clearance ɗina da something irin wasu rigingimu ba. To haka na je na bugan, suna so na, amma ba za su iya biyan kuɗin da Nasarawa suke so su biya ba, ba za su iya biya ba. Haka dai na yi ƙoƙari dai na yi convincing ɗin wasu daga ciki irin a Nasarawa United ɗin da su bani dama ko ni idan na je na yi ni zan biya da kaina ma. To abu ne na gwamnati, biyan ka ake, baka da yanda za ka yi. Dole su ne suke da alhakin yin komai a hannunsu. Daga nan na je Norway. Na je Norway, normally na je wajen wata na 3 a Norway. Na kuma je, amma akwai ɗan abubuwan da ya faru akan 'yan bal ɗin Najeriya da suka bar garin. Lokacin da na je ni za a yi signing ɗina, akwai 'yan matsaloli da aka samu da ba zan iya mentioning ba, domin 'yan bal ɗin yanzu suna bugawa ƙasa, yawanci daga Norway suke. Amma ba zan iya mentioning ɗin sunan ba because saboda suka ɗan samu matsala suka tafi ma suka bar Norway ɗin gaba ɗaya. A lokacin na je na buga gaba ɗaya, mun yi agreement ma da su in dawo gida zan koma. To sai wannan matsalar ta faru. Wani manager ya zo ya ɗebe wasu 'yan bal a Norway ya taho da su London kawai ya zauna da su a London wajen shekara ɗaya ma ba su yi komai ba kuma suna Norway. Wannan dalili ne yasa ban yi signing a Norway ba. Daga nan kuma Allah da ikonsa na zo na tafi Morocco. Na je Morocco a lokacin shi ma na je na ta ƙoƙarin dai in yi, amma manaja na an ce ma za a yi signing ɗina, manaja na shi ma kuɗin bai masa ba. To normally a ƙwallon ƙafa kai kawai sai dai ka tsince ka a filin bal, manaja ne yake iya yi ma komai. Sai dai kawai kai ya zo ya magana da kai, shi ya je ya magana da club. Kai baka da wani hurumi da za ka tashi kai a karan kanka, kai ɗan bal ka tafi ka je kai magana da club. Ba a yin haka a duniya. Na tsinci kaina a lokacin da nake wasan ƙwallon ƙafa, sabida normally mutane idan kana wasa a matsayinka na wanda mutane suka sani ko kuma mutane suke ji suke son gani, za ka ga da dama, za ka ga mata da dama za ka ga suna bin ka da sauransu. To irin wannan abubuwan ne ya sa na ga ya kamata a ce na yi aure a rayuwata, because ba na son in shiga irin in shagalta in zama irin mutum mai irin wasu abubuwa daban haka. To alhamdulillah, it was 2001 a lokacin na fara aure. Bayan na yi aure 2001, faro aurena na farko, Allah ya sa ba mu ɗan daɗe da matar ba, shekaran mu ɗaya biyu, Allah ya sa sai muka ɗan samu matsala. Matsala wannan ba wani abu ne, abu ne daga Allah, kuma na yarda da haka, na yi believing. To daga bisani bayan 'yan shekara ɗaya biyu tukunna na ƙara yin wani auren. Bayan na yi aure shine wife ɗita da muke tare da ita yanzu. Daga nan a baya waccan matar tawa ta haifar min 'ya'ya guda biyu, kuma ɗaya amma ta rasu. Amma first wife ɗita, babbar 'yata Ummul Kattimi, tana nan yanzu a raye kuma tana Federal Government College a Sokoto, a nan take makaranta. Tana aji ɗaya na secondary school na for now. Ina da kuma ita wannan ta haifar min 'ya'ya guda huɗu yanzu. Normally yaran suna nan gaba ɗayansu a raye. In ka haɗa da waccan guda ɗayan, guda biyar kenan. Akwai Dadi, shi sunan babana na sa masa, shine Salisu Nasiru Salisu muke nake yake amfani. Akwai Nuruddin, shi ma a ciki Nuruddin Nasiru Salisu. Akwai kuma Adamu Ado Nasiru Salisu. Tukunna kuma akwai sunan 'yata ce kuma sunan matata ce na sa mata Khadija, ita ma Nasiru.
Shine su biyar kenan. Kuma alhamdulillah ina alfahari da su domin bani da kamar su bayan mahaifiyata sai su, domin mahaifina ya rasu. Kuma ina alfahari da su ƙwarai da gaske, kuma bani da wani abu yanzu a gabana da ya wuce su ɗin, because duk wani inda zan je da duk abin da zan nema, ina nema ne sabida su. Kuma dan na farko abin da nake so dama su ilimi, don in suka ilimi za su iya zama da kowa a rayuwa. To ilimin shi na fi ba muhimmanci, su ilimi na Arabiya, su ilimi na boko. To kuma alhamdulillah na ɗaura su akan wannan layi, dan ban fiye damuwa ma da bal su bal ba. A matsayina na ɗan bal na fi damuwa da ma su yi makarantar bokon da ta arabiyar, dan daga nan bisa ni dama mu ma iyayenmu ba tura mu suka yi mu ƙwallon ƙafan ba. Su ma kuma a wannan layin idan akwai jinin, domin ana samun jinin daga jiki, kuma za ka ga yaron shi ma ya tashi yana yin bal ɗin ma fiye da kai. To alhamdulillah daga nan na yi aure na zuwa 2000, 2000 har zuwa 2003 na ƙara wani auren. To daga nan muna zaune da matata lafiya, tana bani shawarwari, tana taimako na da dama. Muna zama mu zauna mu ba wa junanmu shawara, mu ga kuma ya ya kamata mu yi wajen tarbiyyantar da yara. To alhamdulillah tana iya ƙoƙarinta, kuma ita ma ina mata godiya ta musamman, domin duk macen da take matar ɗan ƙwallon ƙafa ce, to dole sai ka bata, dole sai akwai award musamman. Dole ma idan 'yan bal ba sa ba matansu award, to ni ina ba ta, kuma ina ba da shawara akan matan 'yan bal, musamman 'yan bal, su ringa ba wa matansu award. Sai dai abubuwan da na fi jin daɗi a rayuwata shine da na kasance a musulmi, ina jin daɗi, ina alfahari da haka. Kuma duk lokacin da na tuna ni musulmi ne ina jin daɗi, ba don komai ba, don na yadda addini na addini na ne, kuma na yadda addini na mai kyau ne. Ina so in kira ga abokai, 'yan uwa da ƙanne, ba don komai ba, domin gaskiya alhamdulillah bal ta kai mu wajaje da dama, kuma mun gode wa Allah akan haka. Kuma ko yanzu muka mutu, alhamdulillah muna godiya ga Allah. A kiran da zan yi akan matasa shine su sani cewa ita wannan ƙwallon ƙafa abu ce mai kyau, kuma za ta taimaka ma ƙwarai da gaske, musamman za ta kau da kai wajen shaye-shaye, wajen daba, wajen jagaliyar siyasa, wajen wasu abubuwa da dama duk za ta iya kau da kai, domin ba lokaci. Ita bal idan ana yin ta ba lokacin yin wani abu, dole bal ɗin kaɗai ake yi. Idan ka kula za ga yawanci idan yara suna zaune haka ba makaranta ba wani abu, to ni ina ba da shawara yara su koma filin ƙwallo su yi ƙwallo da kyau, ba don komai ba, don bal ɗin takan iya sa manya-manyan wasu mutane su zamanto yaranka. Yanzu idan ka duba, bana mantawa akwai wani lokaci da wani ɗan wasa na Senegal, a North Senegal, Mali, Kanouté, wanda abin alfahari ne a gare mu kullum, kuma sai mun faɗa wa duniya, because wani lokaci a Spain aka ɗaga masallaci za a siyar da kuɗin sa ya siya, ba don ko kuma ba ɗan kowa ba ne, ɗan talaka ne kamata kamar ka haka, ɗan talaka ne, amma saboda kishin addini da sauransu ya sai wannan masallacin aka ci gaba da sallah. Wannan abin alfahari ne a wurinmu. Kuma ina kira ga yaran su ma, za mu da muke da ni da kai da sauransu za mu iya zama kamar sa, tunda da haka muka fara. Shi ma bal ta layi yake yi. To ina kira ga matasa maza, musamman yanzu yanda ake rigingimu na addini, rigingimu barkatai, kuma duk irin wannan abubuwan, yana da kyau yaro ya koma ya yi bal ɗin, don bal ɗin za ta iya kai ka matakin da ma wani wanda mai kuɗin yake expecting ma zai je shi bai je ba.